Sai kashin ya wuce, to bai halatta ba. Saboda mai annabi ya faɗa, abin da yake sa maye da kaɗan ɗinsa da mai yawa duk matsayinsu ɗaya. Da wanda ya ɗau kwalbar giya ya sha, da wanda ya tsoka allura ya tsotsa da niyyar giya, duk giya suka sha, duk giya suka sha. Allah ya kare mu. Yasa da yawa daga malamai suka ce wannan hadisi ingantacce ne, da wanda yake haramun a kaurace masa kawai.
وعن وائل الحضرمي.
Daga Wa'il al-Hadrami, Allah ya kare da gare shi, yake cewa Tariq bin Suwaidin, Allah ya kare da gare shi, shi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama anil daga giya,
سأل النبي الخمر يصنعها للدواء.
Ya ana haɗa ta ai magani, ana haɗa ta ai magani, me matsayin wannan?
فقال
Sai manzo sallama ya ce
إنها ليست بدواء.
giya ba magani ba ce. Duk wanda ya maka daɗin baki ce ai giya ma tana magani, ƙarya yake. Annabi ya ƙaryata shi.
ولكنها داء.
Amma cuta ce, in ji annabi. Giya ba magani ba ce, cuta ce. Don haka a guje ta ko ta wani hali. Ba wani aboki da zai maka daɗin baki ya ce in ka sha hankalinka zai kwanta, za ka samu nutsuwa, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ya kora maka bayani na farfaganda ƙarya irin yadda turawa suke. Zai wahala bature ya yi fim bai sa giya a ciki ba. Tallanta ake yi ga 'ya'yan musulmi. Ba wani fim da bature ya tura ba ya yi shi don 'ya'yan musulmi ba. Duk abin da ya yi yana yi ne don koyar da 'ya'yan musulmi. So da aka diya wahala ya yi wato fim bai nuna ma giya a ciki ko abin da yake na batsa tsakanin namiji da mace a cikin fim ɗin ba. Zai wahala, zai wahala. To kawai wato gazul fikiri ake kiran irin wannan. Tun zamanin Maulana Shehu Ibrahim ya ce ku kula da talabijin, ku kula da talabijin, domin duk wani saƙo da ake da shi a America ana so a shigo da shi ta cikin wannan talabijin din. Duk wata fikirarsu da suke so su yi, to suna shigo da ita ne cikin talabijin. Shikenan, to ku kula da ita kuma ku kula da matasanku. Buƙatar su su canja alƙiblan matasa. Ko wasu ci nasara wajen Allah. Ko biki za a yanzu irin nasu ake kwaikwaya. Ko me ake so a yi, fikirar ta shiga. Da malaman addini muke da su, muke takama da su. Yanzu ba sai aka baka ba wani malamin addini mai daraja mai kima da kake kallo, babu shi. Sai yan Kala Kato kawai, yan tayi ruwa daɗi, an bi wannan, an bi wannan, an je gun wannan, an je an wa wannan bambadanci, wai su ne malaman addini. A'a, kai da an ce wannan malami ne, in ka kalla ka san malami kawai. Yanzu ba duk irin wannan babu su, an zare an sare agararsu, ba a jin su, ba a ganin su, ba ma malaman. So da haka koyarwa ce daga wancan kalle-kallen aka sa wa matasanmu. Kuma shi kenan abin ya zama jiki ya bi kowa, yanzu abin ya zama ita ce ma rayuwar da ake yi. To daga cikin TV ne. To yanzu ba TV ba ma, in ma ba ka da ita dai ga ta nan a waya, ga ta nan a gidanka, ga ta nan a gidanka. Allah ya kare mu. Saboda haka ba wani alheri a cikin giya sai sharri. Giya ba ta magani sai cutarwa, in ji annabi.
نعم.
Allah ya kare mu.
أخرجه مسلم وأبو داود وغيرهما.
Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin da Abu Dauda da waninsu da waninsu. Allah ya kare mu. Saboda haka shi ta dai giya ma askara qaliluhu fa haramu wa ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramu. Eh, Allah ya kare mu. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zukatanmu. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
والمسافر.
To ana bayani akan yanayin sallah, yadda mutum zai riƙa gabatar da sallarsa da lokacin da zai yi ta da halin da za ta zo masa. An yi bayanin mara mazaunin gida in zai yi in zai matafi ko lokacin da zai yi sallah, ko mara lafiya yana halin rashin lafiya bai samu wanda zai miƙo masa abin da zai taimama ba, aka ce ga yadda zai yi sallarsa ko. To matafiyi shi kuma
يأخذه الوقت في خضخاض.
Lokacin sallah ya riske shi alhali inda zai yi sallah yana cikin taɓo, taɓo kuma mai kama tufa, wanda in ka zauna kai sallah zai lalata ma tufafin jikinka. To irin wannan taɓa, kamar wannan juma'ar da aka yi ta ruwa ko ana sallah, za ga wani lokacin sallar ba za ta yi ba in ba da an samu mai matari ba ko wani guri da zai iya zama keɓantacce don yin sallar. Amma akan hanya ne da aka saba yi, to sallar fa ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. To irin wannan taɓan wanda kana tafiya yana ɓata ma kaya, to matafiyi ba mazaunin gida ba, matafiyi in sallah ta kama shi kuma yana cikin irin wannan yanayin.
نعم، لا يجد أين يصلي.
Liya bai la yajid ana yusalli, bai sami inda zai sauka daga abin hawansa yayi sallah ba.
نعم، فلينزل عن دابته ويصلي.
Bai wato la yajid aina yusalli, bai samu inda zai tsaya yayi sallah ba.
نعم.
Fal yanzil an dabbatihi, to ya sauko daga kan dokin nasa, ya sauko daga kan motar tasa.
نعم، ويصلي به قائما.
Sai ya tsaya ya sallah a tsaye.
نعم.
Sai ya tsaya ya sallar a tsaye. Ai an fahimta, ba wai ya hau kan dabbar ya sallah ba, ba wai ya hau kan motar ya yi sallah akan motar tasa ana tafiya, ai sallah farilla za a yi, yadda ake wawaitar da hankalin so da an ɗauki mutane wai kowa yanzu jahili ne. Abinda mutumin da kawai ya karanta littafi sai zai ba da fatawa akan abin da ya karanta, bai karanta dubu irin wannan littafin ba, bai karanta ara'ul fuqaha'i, bai karanta fatawa na malamai akan irin wannan din ba, babu ruwansa. Kawai ya ga hadisi ya tabbata, to ya inganta, kawai sai zai amfani da shi. Ana maganar matafi, halin tafiya ya kama shi, ga lokacin sallah ya yi, to kuma inda zai yi sallar ta ƙone a gurin, maimakon ya tsaya akan abin hawansa ya yi sallah, sai aka ce a'a, ya sauko daga kan dabbar tasa, sai ya tsaya a cikin taɓa, sai ya yi sallah. Ya zai yi sallah?
يومئ بالسجود.
Sai ya yi, in ya kabbara, in zai sujada sai ya tankwara.
أخفض من الركوع.
Wato mafi sunkuyawa daga ruku'u. In ya ɗan yaka sanda zai ruku'u, Allahu akbar a tsaye, sami Allahu liman hamidahu, ya dago. To in ya tashi zai sujada sai ya tafi sosai, Allahu akbar, kaga ya dan fiye yin ƙasa. To shine abin da malai yake faɗa, a tsaye za ka yi sallah, haka za ka yi ishara a zaman tahiya, haka za ka yi ishara an ka ɗago daga zaman tahiya a sallar a tsaye, dan kar ka ɓata kayanka, ko ba a yadda kai akan hau dabbar taka ba. Ballanta na kai yanzu ka ba mutum fatawa wai zai tafi wancan garin, sai ayi sallah a mota, a zahar da al'asar ɗinsa yayi ta a mota ana tafiya, sallar farilla. Da yawa wasu za su yi tafiya in suna da sauyin abu na sai suna tambaya, a yi sallar a mota? To in ta nafila ce kamar yadda za ka ji, amma ta farilla sauko.
نعم، فإن لم يقدر أن ينزل فيه.
Idan bai samu ikon da zai sauka daga kan dabbar da zai yi sallah ba saboda halin tsoro, tsoro in ya sauko akwai namun daji a gurin za su iya gamawa da shi, ko akwai 'yan fashi a gurin za su zo su ƙwace masa kaya, ko kuma in ya tsaya zai sallah ayarin ba za su jira shi ba, tafiyarsa za su yi. To a lokacin sai malam ya ce me? Salla ala dabbati, sai ya sallah akan dabbar, amma ya tabbata alƙibla take kallo, ya tabbata alƙibla take kallo. To kai yanzu mota da ake tafiya alƙibla take kallo? Ya tabbatar alƙibla ta kalla, ta fuskanci alƙibla ɗoɗar, to sai ya tada sallarsa. Don Allah an fahimta?
وللمسافر أن يتنفل.
Kuma matafi yana da damar yi sallar nafila akan dabbarsa, kaji ba?
على دابته.
Yi sallarsa ta nafila akan dabbarsa, dogaro da wancan hadisin na manzon Allah. Ba ta rawaito yana sallah akan dabba sallah ta farilla ba, amma yana yin sallar nafila akan dabba haisu tawajjahat bihi, amma farko sai ya fuskanci alƙibla da ita. Farko sai ta kalli alƙibla, sai ya kabbarta Allahu akbar, sai ya ci gaba da sallah ta nafila sai na Rasulullahi. Da haka wanda yake mara wato matafiyi yana so ya sallar nafila, to ya iya yin sallar sa Akan dabbarsa, amma ta nafila. Ta farilla ya sauka, ya sauka, ya tsaya in a taɓo ne ma yayi. Wannan ba cewa kai a taɓo ka sauka kai sallah. Ya kuwa kawai don kana jin halin tafiya kawai ka ce ba za ka yi sallar ka a mota, sai inda lalura.
نعم. حيث ما توجهت به.
Duk inda taguwar ta fuskanta da shi.
نعم. إن كان سفرا تقصر فيه الصلاة.
Amma fa inda aka yadda ma ita nafilar ka yi ta a mota ko a dabba, inda ya halatta kai sallar ƙasaru, tafiyar da in ka yi ta za ka yi ƙasaru, to ita ce ya halatta kai nafilar akan abin hawa.
نعم. وليوتر على دابته.
In sha'a.
إن شاء.
To ai wutarin ma ai kai ga nafila ce, amma kuma wace iri? Mu'akkada ce. Eh, tana daga cikin sunanil mu'akkadat wanda manzo sallama yake cewa laysa minna man lam yutir, duk wanda baya wuturi ma ni ba nawa ba ne. Ka daure ka dinga yin sallar wuturi, ka daure, ka daure. Fatiha da sabbi raka'a farko, raka'a ta biyu Fatiha da kuliya, sai kai sallama. Raka'a ta uku sai kai Fatiha da qul huwallahu da falaki da nasi, shine wutar. To shikenan ka rufe sallar dare. Sai kuma da asuba in ka tashi sai ka dora da sallar ka ta raka'atul fajr. Haka ake, ita ce sallar shafa'i da wuturi. Ita sai bayan an yi sallar isha'i ake yin ta. To manzo Allah ya ce wanda baya yi shi ba nawa ba ne. To yi ƙoƙari ka dinga yin ta a kullum kullum, ka lazumta wa kanka ba za ka yi bacci ba sai ka zo za ka kwanta a shimfiɗarka sannan za ka yi. Kana yi sai ka kwanciyar ka. Ka lazumta wa kanka wannan ibada. Manzo Allah sallama ya kwaɗaitar a kanta. In ma ba za ka iya yin sabba ba, ka karanta Fatiha a raka'a farko da qul huwallahu, raka'a ta biyu Fatiha da falaki, shikenan sai kai tahiya kai sallama. Sai ka tashi ka kawo raka'a ta uku, sai kai Fatiha da qul a'udhu birabbin nasi, shikenan sai kai sallama ka. Duk manzon Allah ya yi wannan. In mutum ya so ya iya yin wuturi ita ma akan dabba, ya iya yin sallar wuturi akan dabba, amma ba zai sallar farilla akan dabba ba.
نعم.
Wa in kana ne maridan, ko da ba shi da lafiya, an ɗora shi akan dabba yana tafiya ba shi da lafiya, to ba ya zauna akan dabba yayi sallar farilla ba.
كان مريض إلا بأرض.
Eh, illa bi ardin, ko wa in kana maridan, ko da mara lafiya ne, illa bil ardi, sai a doran ƙasa. Illa an yakuna in nazala salla jalisan ima'an li maradihi falyusalli ala dabbati ba'da an tawaqqafa lahu wa yastaqbalu bihal qiblata.
نعم.
Kajin da karatun yake. Maras lafiya an yadda yayi sallar farilla akan dabba, amma da sharaɗi.
نعم.
Sharaɗin da aka yadda mara lafiya yayi sallah akan dabba shine ya zamana in ya sauko zai sallar a zaune, to ba zai iya yin sallar a tsaye ba. Sannan ba ma zai iya yin nuni ba, illa kawai sanda in an ajiye shi a dandariyar ƙasa kawai nuni zai da kansa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ba zai iya duk motsawar da ake nema ba. To sharaɗin da aka yadda wa mara lafiyar da ya kai wannan jallin kenan, to a ɗauke shi a ɗora shi akan dabbar yayi sallah. Amma in dai zai iya tsayawa ya sallarsa a rashin lafiya, zai jingina ya sallah, zai iya yin sallarsa shi kadai, wajibi ya sauko dandariyar ƙasa ya sallah.
نعم.
Matafi ba ake magana, marasa lafiya ba a yadda ya sallah akan dabba ba. Kai kuwa da lafiya kawai saboda a sauƙaƙa maka, wai kai ne sauƙi kake nema. An fahimta? Sai dai in ma ya sauko daga dokin ko raƙumin ko abin hawan ko motar, ba zai iya miƙewa ya sallah, ya yi ruku'u, ya yi sujada, ba zai iya ba, sai dai kawai a jinginar da shi ya ta sallarsa da a matsayin nuni. To wannan ya iya yin sallah akan raƙuminsa ko dokinsa, shi ma kuma da sharaɗi. Ba'a da an tuƙafu lahu, sai a tsaida abin hawan cak, wa yustaqbalu ko wa yustaqbala bihal qiblata, sannan kuma a kalli da dabbar alƙibla har ya idar da sallah. Ai an fahimta? Mara lafiya ya iya yin sallah akan dabba, amma da sharuɗa kamar guda biyu. Na farko, ya zamana ba zai iya yin sallah shi kaɗai da ruku'u da sujada ba, sai dai ya yi sallar a zaune ima'a ko a kwance ta fuskar nuni. In ya kai wannan rashin lafiya, ya halatta a ɗora shi akan abin hawa ya sallah. Na biyu, ya zamana An tsaida abin hawar ba za ta motsa ko ina ba sai har ya idar da sallar an kalli alƙibla da ita, yana kanta a tsaida ita a kalli alƙibla. Sannan ne waɗannan sharuɗan ya halatta mara lafiya ya sallah akan abin hawa. Allah ya sa an gane. So ka ƙara cewa kai sallah akan mota, ya tafiya kai sallah ka kawai azhar ɗin ka ce ana tafiya mutum yana sallah. To mara lafiya ga lalurar da aka ce, kai kuma an baka dama ko kafin a tafi ka yi taƙadimi, ko ka bari ka yi ta'akhiri, ko kuma ka bari in ka sauka kai ƙara'inta. Na'am, Allah ba mu fahimta. To sai mu tashi wa marra afa ko wanda ya haɓu a cikin sallah. Wa salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة
عما يصفون والسلام على المرسلين.
وسلام على والحمد لله رب العالمين.
Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Riyadus Salihin, Bismillahir rahmanir rahim, kitabul ma'murat ko mun gama shi, muna cikin kitabul ma'murat, babu tahrimul kibari wal ijab, babun da yake haramta girman kai da jin isa da izza. Mun karanta ayoyin Alqur'ani da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: tilka darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, sai ce wal aqibatu lil muttaqina. Mun karanta ayar wala tamshi fil ardi maraha. Mun karanta ayar da take faɗa inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atina min al-kunuzi ma ina fatihahu latanu bil uswati ulil quwwati ko iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihina. Na'am.
نعم.
To Allah da diya mana bayani a wannan ayoyi cewa ba daidai ba ne, babu kyau mutum ya dinga jin izza, ya dinga ɗagawa, ya dinga ganin ya fi kowa, babu kyau.
وعن عبد الله بن مسعود
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kare da gare shi, Abdullahi dan Mas'udin ya ce
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
an karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce:
لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma al'ummar mu za su karanta wannan hadisin, ina ma al'umma za su fahimci abin da manzo Allah yake faɗa a nan gurin. Manzo Allah sallama ne fa yake cewa la yadkhulul jannata, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Ba kawai ba zai shiga ba ne, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Waye? Man kana fi qalbihi, wanda a tsatsakin zuciyarsa akwai misqalu zarratin, kwatankwacin ƙwayar gero. Zarra ta fi ƙwayar gero, za a kasa gero kamar kaso 40 ko 70,